Samu amsa.
Da fari Rabbi zan sa don gyara lokacina, wannan da shi ya gyara nazari akan gwanina. To yau ka bani dama in koda jarumaina, mahirai na Ƙur'anin nan masu girma. Ya Rabbana, ka ƙara salati gurin karimi, hasken da shi ya haskaka dubbai kuce azimi. Na ce Jabir Ƙur'ani babban karimi, albarkacin salatin mahirai su samu koma. A sanya tarjamanul Ƙur'an cikin salatin, wannan da Annabi ya roƙa masa babu dautin. Sannan albarkacin sa ƙara mana saitin, Abdallah ɗan Abbasu, na ce sai ku daina tsinkin.
Mu koma tsangaya gurin mu samu haske, ka je da tambaya fil Qur'an ka samu amsa.
Sannan aban kabuli in cilla nazarina, sirri na kafin a bani nake nufi a baina, in ƙara bata tayin da nazari a mahiraina, wannan da suka ɗau sirrin Rabbi kalikina. Ilimi guda nawa ne aka ji da shi a baina? Suka ce na medicine, pharmacy, na aminta wannan. Injiniyarin da law ilimin suna da rana. Economics sun saka duka za a zama amfana. Information technology sai akwai ƙwaƙwalwa. Dukkanin su ilimi ne sannan suna da kawa. Amma mafi daraja ko in ce fa ƙololuwa, duk duniya ilimin Ƙur'ani ya fi fawa.
Mu koma tsangaya gurin mu samu haske, ka je da tambaya fil Qur'an ka samu amsa.
Idan na ce shari'a, Ƙur'ani za a kawo, ilimin na duk duniya ta cikinsa aka jawo. Haske da magani duka wannan aje a dawo, a cikinsa za a ƙare shi kar a kwashi bawo. Ashe dukan ilimin ka inda ka zama kawo, a cikin Alƙur'ani fa da shanka ba shi toho. Bambanci a tsakanin ku kamar tsako da shaho, shi yasa fa ko bidar albarka muke ga tsoho. Hakan ya sa faɗin Rabbi tabaraka kalikina, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi kuntinana. Ashe farko da ƙarshen duka ya haɗe a baina. Kuya wannan ya isa ku gane mu'jizar nabina.
Mu koma tsangaya gurin mu samu haske, ka je da tambaya fil Qur'an ka samu amsa.
Shi ne na ce mu koma tsangaya mu samu haske. Ku sani gargarin nan shi ne muke watake. Masu burbuɗa na sirri ko mu kira shi balke. Aka ce ta nan ake haɗa Adamu kai aike. Ku duba mahiran mu kasan nan ku bani amsa. Sannan ku duba a yanzu cikin su kwai matasa. Shi ne fa albarkacin tsangaya muke ta kwasa. Ba don akwai irin su ba da ƙasar mu ta yi kusa. To ina kira da babbar murya gurin yan uwa, ga ɗalibai kamata mun san gurin karuwa, ga hafizai ku zance muku gurin wasa ƙwaƙwalwa, ga wasu ko na sani zai maganin mantuwa.
Mu koma tsangaya gurin mu samu haske, ka je da tambaya fil Qur'an ka samu amsa.
Wasu ƙwarya-ƙwaryan gwanaye sun kaɗan yau zama, suka ce ya kamata a shafi na intanet ma a sanya wata hanya wacce za ta ba da dama a ƙari juna a Ƙur'ani kun girma. To idan kana da Facebook nan da nan ka danna searching, ka rubuta Mu Koma Tsangaya ya ɗan yi loading. Akwai gwanaye na Ƙur'ani
Samu amsa.
Suka ce daidai gwargwado tambaya cikin ƙadimi, za ka samu amsar tambayar ka ba ta tsami. Ina kuke yan uwa, ga dama ta zo alami, har ji kake biɗa ko loga akwai ta tamma. Dole to min ya mai ai sai miloti juɗe, wani Ibrahim Awal garin Bajuɗe, babban yaya tilas na je gare ka babu maɗe, ai ka wuce wa duk lamari mai sa shi ne. Kai ne ido cikin tafiyar namu an tabbatar, wani yaya Muhammad Awwal ka kayatar, sanin ka ya wucewa shekarun ka an sassanar, mai ja da wannan ya duba gurbi ya samu samfur.
Mu koma tsangaya gurin mu samu haske, ka je da tambaya fil Qur'an ka samu amsa. Mu koma tsangaya gurin mu samu haske, ka je da tambaya fil Qur'an ka samu amsa.
Dole gaida gwani ɗai yau garin zakkuwa, ado yake cikin mu yana maganin mantuwa. To za mu ɗauki allon mu mu je mu dan karuwa, a lamarin ka ba ƙyashi ka zamo kainuwa. Gwani Abba Mustapha Abba ina gaisuwa, mai bishiyar dabino ko dai na ce kainuwa, da husnul hulki naka yau muke karuwa, fata muke ga Rabbi ya sa maka dubun natsuwa. Sannan mu gaida Abdul kun faɗa na sanar, uwa yake ba da mama wallahi mun tabbatar. Gwani Ibrahim ƙarfi da kai aka yi shimfiɗar, ka da duk nufi darajar Rabbi al'akbar.
Mu koma tsangaya gurin mu samu haske, ka je da tambaya fil Qur'an ka samu amsa.
Akwai gwani Karibun Layi Bauchi wannan gida, da ƙoƙari gare shi lamarinsa ba hasada. Allah ya ja da kwana ya cire dukan gargada, na rayuwa da'iman haske ko ya jaddada. Gwani Imamu dan malam ka gama lafiya, taska kake hakan ya saka har na yau safiya. Da jinjina na ban girma ko da a ce zan biya, a gurin kana ƙoƙari na kira ka mai cashiya. Gwani Adam Ahmad rubutu ban mance ka ba, idan batu na girma ne ba zan yi sanya ka ba. Tunda sirrika na girma Rabbi ya haɗe ya zuba, sirri na Allah ka ɗauka ka gama lafiya.
Mu koma tsangaya gurin mu samu haske, ka je da tambaya fil Qur'an ka samu amsa.
Gwani Muhammad Sani Labaran Dawakin Kudu, kai malami ne gare ni na tabbata ka'idu. Illela ɓangaren luran ka haye kan tudu, shugaban tsangaya FCC na jinjina. Bakin gwani Potiskum a gurin kana hidima, gaisuwar ka ai dole ne fa na yi ta ba tantama. Sannan gwani Usmanu na Mubi ne sallama, Rabbana ya ƙara ninka maka hikima hakima. Gwani Abbas na Jalin Gwashe ƙananan kusa, a gurbin ku ne san bakwa barin makasa, da kai da wannan gwanin Shu'aibu Iliyasa, sannan fasihi yake kuma babatu na wasa.
Mu koma tsangaya gurin mu Amsa.
Baba Gwani Misbahu Aliyu birnin Kano, injina na miƙo gare ka da tabbacin ka gano. Akwai gwani Haruna malam ashe na tuno, wannan bango yake a jikinsa an jingino. Gwani kake ɗan kyallori a dole in wasafo, baitukan gwanayen mu koma tsangaya na tsefo, duk wuya na baituka na ɗan kyallori zan sarrafo, tunda dai haske na gurbin da kai ta jefo. Akwai Hassan Muhammad, kai ma kana ƙoƙari, abu ne yake a sirri kuka fito da shi sarari. Kai rukun manta allama shi kuka tabbatar, kuna sanar da alkhairin naku a sarari.
Mu koma tsangaya gurin mu samu haske, ka je da tambaya fil Qur'an ka samu amsa.
Akwai bani Kamilu M Yusuf yana nan ciki, kusan yana ƙoƙarin da dole bashi maki, sannan da Sani Umar Gumela bashi mulki, ai su ne ake buƙata gurin su zam shamaki. Tafiya dan tawaige suka ce na basu amsa, gwani Salisu Shu'aibu da shanka yayi rassa, ina gwani Nuruddin hidimar tana da nisa, ƙara warware mana ƙofar kana kwankwasa. Akwai Nabi'u Muhammad Zakuwa ina gaisuwa, tudu kake kusuran faharin mutan tsakuwa. Akwai Jamil Muhammad Gabari ko da mantuwa, kafin ya gitta gare ni ina miƙa gaisuwa.
Mu koma tsangaya gurin mu samu haske, ka je da tambaya fil Qur'an ka samu amsa.
Wani Sabi'u ya hayya gaisuwar tana nan ƙwarai, hidimar ka an jinjina ta gurin dukan mahirai. Ina kake Muhammad Sani Aljabiri, ban sako gaisuwar ka bana zamo sakarai. Wani Bashir Ahmad shafin ka zamban kado, hidimar kake yi da gaske yaban ka na karkado. Ina yau za ka biro ka na ɗan gyangyaɗo, gaisuwar ka za na miƙa ta gurubi na bambaro. Ni ma cikin kumahiru ne babu wani tantama, ina gwani Yahaya Muhammad Awal Hatama, ina gwani Sani Labaran Digidi Azama, wannan ta farko ce ta biyu za ta zo ba zama.
Mu koma tsangaya gurin mu samu haske, ka je da tambaya fil Qur'an ka samu amsa.
Uban